Wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Abin da yake gurin nan ake ta yawo da hankalin mutane a ce wai hadisi ake nufi ko wasu shugabanni salafus salih. Matsala ce ta larabci, yaren larabci. Duk wanda ya san balaga ya san akwai abin da ake cewa idnabi. A cikin idnabin nan akwai zikirul khas ba'da al'am, akwai zikirul am ba'da al-khas, sannan akwai at-takrar, sannan akwai abin da ake cewa jumla mu'tarida da take bujirowa, wanda zaka zo ka faɗi abu gaba ɗaya, sai ka zo daga baya kuma sai ka cire wani daban wanda yana nuna wannan da ka ciro shi ma yana cikin wancan, sai dan nuna wata daraja. Yanzu misali, sai aka ce ai an yi taro, kowa ya zo har da shugaban ƙasa. Shi shugaban ƙasa baya cikin kowan nan da ka ciro? Sai ka ce ai da aka zo gurin nan sai da aka zane kowa hannu, da ka ce kowa ai har da kai, sai ka ƙara fitar da kanka. To wannan da aka ce ati'ullaha fa zikrul khas ne ba'da al'am, abi Allah wa rasul da manzo wa ulil amri, duk gaba ɗaya abu ɗaya ne. Amma tunda shi wannan saƙon wannan ya ɗauko, wannan ma gurin wannan ya koya, sai aka ce ka bi, amma a ƙarshe za ta tike zuwa ga Allah ne. Amma duk wanda ya tsago wani abu ya ce wai shi ma abi, wai a cikin nan ya samu hujja, to idan ka tsare shi ka sa shi a gaba, ba yanda zai fito maka da hujjar nan, sai dai ma surutu ko ya maka maka ne. Saboda haka abi Allah, abi Alqur'ani, abi manzon Allah.
Na'am. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa san sunan ka da kake kira?
Musa ke magana daga Darun Nadwa.
Na'am.
Allah saka muku da alheri.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ya tabbatar mu da alheri.
Amin.
Allah kuma ya hada mu gidan aljanna kuma cikin zango.
Na'am.
Yana min kamar na ji daɗin bayanin malam sosai, amma malam, tambayan da nake da shi, kaga kamar kotu da kai magana, kaga aka je kotu, in kai musulmi ne ana baka Qur'ani kai rantsuwa, kuma arne ne ana baka Bible kai rantsuwa, ita kuma traditional ne akwai abin da ake baka kai rantsuwa.
Na'am.
To malam, yanzu haka kamar irin kotun mun ga ya ba samun kamar malami shi kuma ya je zamna, in za a yi hukunci, a yi hukunci, in musulmi ne a mai hukunci da Qur'ani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To dalilin da yasa kake ganin ake ba wa musulmi Qur'ani a ce ya rantse da shi, Kirista a bashi Bible, wanda ba musulmi ba a samu abin da ya yarda da shi, saboda kowane ɗan adam yana ganin mutuncin abin da ya yarda da shi ne. Shi yasa ma Allah ya ce wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Kar ka zagi waɗanda suke bautawa wanda ba Allah ba, ko ka zagi abin bautar su, za su zagi Allah, saboda suna ganin mutuncin wannan abun. To kenan kaga ganin mutuncin wannan abun yasa ake ba su rantse da shi. Maganar kuma a kai malami kotu ya zauna ya dinga shari'a, idan an kawo musulmi za a mai shari'a, wannan za ku iya malamai sai su haɗu sai su je su ba wa hukuma shawara, in ta gamsu ta karɓa, fa lillahi alhamdu, wannan hurumin hukuma ne.
To, jama'a masu sauraron mu, inda muka kan ga ba mu ya mu doki kowane caller kuma. Jama'a, Sheikh Yahya Masussuka, almajirin shi ne Imam Rashid, da mu da shi muka yi wannan program kowane ranar Lahadi, kuma wannan lokaci fita ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 gabanin damuwanmu na zango za mu zo mu tafiyar da wannan program namu. Akan haka sabon sati topic mu da ke gabanmu, wanda shekaran jiya aka yi muna tambaya, wanda abin ga ya yi magana. Oh,
wani bawan Allah.
Wani bawan Allah ne ya tambaya. Shine Isra wal Miraj.
Na.
Isra'i, tafiya annabi Israel ya tuma ya te sama.
Na. Na. Na.
To wannan topic shine za mu tambaya akwai shi ko ba shi nan.
Na.
Don shi Allah ya kai mu sabon mako, ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 ranar Lahadi za mu tafiyar da wannan program kan haka. To, Imam Rashid, kai mana addu'a mu tashi.
Na. Na, muna kowa fatan alkhairi da mai wannan gidan rediyo da ma'aikata gaba ɗaya, masu sauraron mu kuma Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu ikon yin aiki da dukkan abin da muka ji, Allah ya dace da mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.